Idan ka ce rana ta bakwai zaka sa suna, to ba tare mutane zaka yi ba zuwa taro wajen sa suna. Wannan baya cikin sunna, al'adu ne kawai namu. Uwar zaka faɗawa sunan da ya zana zaba masa shine wani, kin ji? Eh, to shikenan, duk wanda kuka haɗu da shi sunan ɗana wani, duk wanda kuka haɗu da shi sunan ɗana wani. Duk wanda ma bai ji ba, Allah ba shi haƙuri. Dan yaron ya fito rana zai tafiya, ya tambaye shi me sunan ka, ya ce wani, ba shikenan ba. Don me amfanin ka tara mutane wai dan su sani? Dan Allah ku faɗa min, wa aka taɓa gayyata raɗa suna ya dawo, bayan ya dawo da awa 5 aka tambaye shi sunan jaririn ya riƙe? Babu. Al'ada ce kawai, kai dai ka je takarruban a tsammaninka. Duk wanda yake zuwa raɗin suna, daga lokacin da aka yi fatiha, aka raba goro, aka raba dabino, aka raba duk abin da za a raba, aka tafi, wallahi da awa 2 da awa 3 ne ya manta ma mai je. A ce ya dai mun je suna gidan wani, ya sunan jaririn? Wallahi wani ma ya manta saboda rikicin duniya, mace ce, namiji ne, tagwaye ne, ɗaya ne, bai sani ba, ya manta. Ashe kai uba kai ne mafi cancantar ka san ɗan, da nan uwa, sannan yayye da kanne, sannan makwabta. Wanda duk bai san shi ba banda ku zai san shi idan halin sanin shi yayi. Lokacin da yaron ya fara yawo, ya shiga duniya ta gan shi, ya shiga makaranta, za a tambaye shi kai ne zanwa. Duk inda ya je, ya shiga aiki, yayi menene, za a san shi. Ba wai shela ranar raɗa suna ba ita ke sa a san shi ba. Ina fatan wannan ya fito fili sosai sosai. Don haka yana da kyau mu tsaya kan sunna gurgurdan yadda sunnar manzo Allah ta koyar da mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wato kyakkyawan abin koyi na cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.